Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Insha Allah bidiyon mu na yau zai bayani ne akan waɗansu abubuwa guda biyu masu matuƙar muhimmanci sosai da yadda mutane suka yawan tambayoyi akan su. Kwanan baya na aza status na ga mutum 1000 da wani abu. To mutane suna ta mamaki sosai sosai. To abin da yake shine zahiri akwai yadda ake yin shi na gaskiya, sannan kuma akwai yadda ake yin faux. To yanzu wannan bidiyo zan nuna muku yadda ake yin faux ɗin shi, sannan kuma zan muku takaitaccen bayani yadda ake samun status sama da 1000 cikin WhatsApp ɗinku, sannan kuma ta hanya mai sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Na farko abin da za ka yi, zan nuna muku yadda za ka ƙirƙiri faux. Misali a ce ka shiga cikin status ɗinka, bayan ka aza ka samu misali mutanen da suka kalli status ɗinka, bayan sun kalla za ka zo ka yi capture d'écran kamar yadda kuke gani gashi yanzu. Misali wannan ɓangare gashi na riga da na yi capture ɗin shi kamar da kuke gani gashi haka. Idan kuka diba za ku ga mutum 13 suka kalli wannan status a lokacin da ni capture ɗin shi kenan. To yanzu ni kuma ina so in ƙara mishi mutane. To sanin kowa dai wannan ɓangare za ka iya ka ƙara shi, amma kuma wannan ɓangare shi ma yana da wahala ƙara ga wanda bai san yadda zai yi ba. Wani zai yi mamaki idan ya gansu wannan ɓangare, zai iya cewa oui, c'est pas vrai, c'est faux. Amma kuma in gane su wannan ɓangare abin zai ba shi matuƙar mamaki. Ku biyo mu daga farko har ƙarshe cikin wannan bidiyo domin ku ga yadda aka aiwatar da wannan aiki. Daga farko za ka shiga cikin wannan application kamar yadda kuke gani, zan aje muku link ɗin shi ƙasan bidiyo. Kana shiga cikin wannan application kamar yadda kuke gani gashi, za ka ɗan jawo da baya kaɗan saboda na yi wani amfani da shi kenan. Misali kamar haka, kana shiga cikin wannan wuri zai nuno maka wannan alama, sai ka taɓa wannan alama plus ɗin nan. Kana taɓa ta kamar haka zai ɗauke ka ya kai ka cikin abubuwan da suka danganci wayarka, sai ka dibo abin da kake son ka yi amfani da shi, sai ka dibo shi ka zaka ka hauda inda kake da buƙatar haudawa. Misali kamar da kuke gani gashi na riga da na ɗauko wannan status ɗina wanda na samu mutum 13 cikin shi. To yana so in yi saka su mutum 1000 ko kuma sama da 1000. Misali yanzu abin da zani shine bayan ka riga da ka ga wadda suke, misali za ka taɓa wannan alama, sannan za ka komo wannan ɓangare sai ka taɓa wannan, za ka yi zoom in ɗin shi kamar yadda kuke gani. Bayan ka zoom in shi kamar haka, za ka zo ka taɓa wannan alama ka yi haka, za ka ga alamun flash ga yanan. Kun ga? Wala yanzu misali zai kasance daidai wannan faɗi zai iya yi ma lamba 3 kenan misali gashi. Kun ga? Misali yanzu gashi haka yayi, sai ka danna wannan alama sannan sai ka yi kwafin ɗin shi. Bayan ka kwafin ɗin shi za ka jawo shi kaɗan a hankali. Misali gashi za ku ga cewa ka riga da ka ƙara wata lamba 3 kenan. Misali za ka yi confirm idan kana da buƙatar ƙara kuma, sannan za ka iya ka zo ka ƙara. Yanzu misali kun ga yadda suke ga sunan sun riga da sun zan kamar haka. Sannan kuma za ka iya ka yi zoom ka ƙara shi idan kana da buƙatar ƙarawa. Kun ga? Misali gashi za ka zo ka yi hakan kamar yadda muka yi daga farko kenan. Gashi bayan ka riga da ka tabbatar da cewa yayi, sai ka shiga. Ba a son ka rago lambar duka ka son ka ƙara, ba a son ka rago ta sama ko ƙasa ko kuma gehe, saboda idan ka rago ta to wata zai ta zama, za ta iya zama ɗaya gajera, wata ta zama ta doguwa misali. To ana son ka daidaita ta su zamto net net, sun daidaita daidai da daidai, baka rago guntun ta sama ba kuma baka rago guntun ta gehe ba ko wani abu makamancin haka. Misali gashi haka, ka tabbatar da cewa yayi, shine zaka danna wannan alama kai ɗin shi, shi ma zaka ƙara ka jawo shi ka hauda shi yadda kake da buƙata. To kaga yanzu idan ka duba zaka ga cewa lambobi ga sunan sun ƙaru, kuma ba yadda za a yi ka fahimci cewa wannan lambobin rubuta su aka yi in dai ba ka san yadda ake wannan aiki ba. Misali gashi zaka zo ka yi confirm. Bayan ka riga da ka confirm sun riga da sun zama haka, sannan kuma shi kuma wannan wuri zaka zo shi ma ka ƙara mishi nashi, saboda idan ka bar su wancan ɓangare baka ƙara nan ba zai iya kasancewa kawai abin bai ba da yadda ake da buƙata ba. Kun ga? Za ka zo wannan wuri ka taɓa shi shi ma kamar haka. Na yi bidiyo akan wannan kwanan baya, to amma gaskiya mutane da yawa su yi ta ƙorafin su yi ba su fahimta ba, ko kuma na yi sauri cikin bidiyon nan mutane wasu da yawa ba su fahimci yadda yake ba. Misali gashi ka tabbatar da ko ina da ka cika. Kun ga?
Ka tabbatar da ko ina da cewa ka cika su, babu inda ya zama gajere, babu wanda ya zama dogo da sauransu haka. Ala wannan ɓangare yayi, sai ka danna kwafin ɗin shi, shi ma kamar yadda muka yi ma wancan za ka jawo shi da baya kaɗan. Misali sai ka dibi space ɗin da ya kamata, kada ka yi dogon space hakan ga ya kasance gashi amma ana gani za a gane cewa wannan ba gaskiya ba ne ba, duk da dai ba gaskiya ba ne amma ana iya a yi kamar da wani gaskiya wanda idan ya duba zai yi mamaki, zai ɗan abun nan. Ka daidaita shi yadda ya kamata. Misali gashi za ka danna wannan ɓangare ka yi confirm kenan. To haka za ka riƙa yin su. Misali ko nawa kake da buƙata za ka yi su duk ka ƙara yanda kake so, ƙara ka ƙara, wanda kuma ka ga ya ishe ka da ƙara za ka iya ka bar shi haka nan. Misali kamar haka. To bayan ka riga da ka kammala wannan, yanzu za ka zo ka ɗauki wannan status ka zo ka sarrafa shi, kuma in ce ka zo ka yaɗa shi inda kake da buƙatar cewa ka aza status da sauransu, ga hanan da dai sauransu yadda za ka da buƙatar yi za ka iya gai.